Sabara, da za ka daka sabara, ka daka ta ta yi lukui-lukui, ka ɗebi cokali ɗaya ka sha da safe a nono ko a koko, da daddare ka sha, matsalar basir ta zo ƙarshe in Allah ya. In ka ji daɗi ka yi min addu'a, ka yi wa mahaifina addu'a. Sannan kuma ka je channel ɗinmu Aminu Kano TV a YouTube, ka dangwala, ka danna subscribing ɗin nan, tunda jama'a sun ce a riƙa cewa a dangwala.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Muna sanar da ku sabuwar tasharmu mai suna Aminu Kano TV don kallon ƙayatattun shirye-shirye na addini da na rayuwa haɗi da magunguna na addinin Musulunci. Shin aljanu ne suke damun ka ko kuwa wata larura ce? Kai kuma wace irin matsala ce? Maza ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa don kallon sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Aminu Kano TV.
Aminu Kano TV.
Aminu Kano TV.
Is na ɗaya, na biyu, ko mu ce na uku, HIV, HIV, wanda waɗannan su ne a topic ɗinmu na yau, basir. Da dama in ba ku manta ba, a mu a karatunmu da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shafi ciwo ya rabu gida biyu, akwai sanyi, akwai zafi. Cuta ma ta rabu gida, wato magani ya rabu gida biyu, akwai sanyi, akwai zafi. To basir, menene basir? Basir ciwo ne wanda a ƙasar Hausa muna da shi sama da shekara 5,000 da ta gabata. Basir da ba wanda yake yin basir sai mutumin da ya zama mahayi. Ma'ana wanda yake hawa doki shine mai ciwon basir. A zamanin da ya gabata, idan daga nan Najeriya za a samu mutum da doki, misali a ce ya tafi Nijar ko ya tafi Libya ya kai takarda sako, ba mota, ba babur, babu komai sai doki. To ba a samu wayewar da ake shimfiɗa doki ba, sai mutum ya hau duburarsa tana kan ƙashin bayan doki, haka zai ta tafiya, haka zai ta tafiya, haka zai ta tafiya. Ita kuma dubura, ai dubura tana numfashi. Saboda wannan hanji, babban hanjin kan ya bakin nan naka, in ka tafi ka nannaɗa har dubura ƙofa ce, iska ana buƙatar iska ta fita ta nan. To wannan daɗe ɗuwaiwai da mahaya suka yi, sai ɗuwaiwan nasu sai ya wato ya rarake, ya rarake, zafi ya dame shi har mutum kaga ya samu fitar baya, har ya samu ciwon basir, zafin jiki dai da sauransu. To shi kenan, a gurguje kenan abubuwan da ke kawo basir. Daga cikin abubuwan da ke kawo basir akwai yawan zama guri ɗaya. Hatta masu zama a ofis, masu zama a ɗinki da teloli da direbobi, za ku ga suna da yawan ciwo na basir saboda danne ɗuwaiwai ɗinsu da suke yi, iska ba ta shiga. Turawa da suka ci gaba ko 'yan Cana da suka yi bincike suka gano cewa mutum ya zauna kan kujera ya danne ta kashinsa, iska ba ta shiga, yakan sabbaba masa ciwon basir. To sai suka yi wata dabara, shikenan yanzu za ka ga kujerar da Turawa suke yi, za ka same ta mai raga-raga, iska tana iya shiga, yadda ko sun zauna iska za ta riƙa shiga a duburarsu. Waɗanda masu zuwa manyan ofisoshi za su ga kujerun nasu ba a lalace suke ba. To asalin da aka gano wannan ciwon sirada, an yi sirdi na doki ba wai don a ji daɗi a yi kwalliya ba, a'a, An yi shi ne saboda iska ta riƙa shiga dubura ta mutum, saboda ya ƙara jin daɗin tafiya, saboda yana jin zafi da ciwo na ƙashi. Ba wai don ado ba, don kawai kan basir ya dame su. To a zamanin da sirdi da ake yi ana rarake tsakiyar sirdi, tsakiyarsa iska tana shiga. Amma yanzu masu hawa sirdi da dokuna namu za ka ga sun ƙara lulluɓe wannan sirdin da riguna da kayan ado. Wannan dai matsalar dai tana nan, su ma ɗin za ka ga ba za su rabu da basir ba. To wannan kenan. Da dai sauransu, yanayin cin abinci mai ɗabi'ar zafi yana kawo basir, kamar indomi tana kawo basir, yawan cin shinkafa yana kawo basir, yawan shan zaki da sauran waɗannan abubuwa. Shikenan. Alamomin da suke nuna mutum ya kamu da ciwon basir. Daga cikin alamomin da suke kawo nuna ɗan adam ya kamu da ciwon basir akwai yawan gumi, akwai wato fitsari tsir-tsir da zafi, akwai yanayin tusa da ƙara ɓaɓaɓar ɓaɓar ɓar ɓaɓaɓar ɓar cikin jama'a. Wannan ta alama ce ta basir. Akwai kashi da ƙyar da tauri, zafi yakan kawo haka. Akwai rashin iya yin samun wadataccen bacci, alama ce ta ciwon basir. Sannan wato zafin rai, mutum ya zama kullum cikin faɗa yake, zafi shi kaɗai, jikinsa ta ɗaukar ɗumi, to duk alamomi ne na basir. Da kuma wato kumburin ciki, cikin kai kumbure ya ɓace ya sake-sake, da alamomi ne na ciwon basir. To yaya za ka yi ka magance matsalar basir a gidanka ba tare da ma ka zo wajen mu ka ba mu kuɗi mun cinye ba? In ka ba mu kuɗin alhamdulillah, amma baka ba mu bai da kanka. Sai a je ka nemo wannan abubuwa yana maganin basir, shine sabara. Sabara, ƙirya, sabara, ƙirya, sai ka ɗauko kuga ce musa kuka. Waɗannan abubuwa guda uku insha Allah za ka magance duk matsalar da muka faɗa ta basir. Sabara, da za ka daka sabara, ka daka ta ta yi luƙui-luƙui, ka ɗebi cokali ɗaya ka sha da safe a nono ko a koko, da daddare ka sha, matsalar basir ta zo ƙarshe in Allah ya. In ka ji daɗi ka yi min addu'a, ka yi wa mahaifina addu'a. Sannan kuma ka je channel ɗinmu Aminu Kano TV a YouTube, ka dangwala, ka danna subscribing ɗin nan, tunda jama'a sun ce a riƙa cewa a dangwala, to za ka samu bayanai da yawa. Ko kuma a wannan channel mai farin jini Al Jazeera Hausa TV, ko ga wata mai magani can shi ma Mai Martaba TV, ko Taskar Murtala Kawo da sauransu, ko a Soke Lefe TV shi insha Allah. To shikenan, kuka wannan kirya tana maganin basir sosai. Ita ma ana daka ta a ta yi lukui-lukui, a ɗebi cokali ɗaya a zuba a nono a sha, ko a safe da daddare. Ba za ka yi kwana 7 ba ko kwana ko ki kwana 7, matsalar basir insha Allah ta gama. Kuka, mun faɗa kuka ana yin polio, ana ne duk abin da aka yi mana ko me inda ya shiga ciki, in kana shan kuka za ka fitsar da shi. To kuka tana maganin basir sosai yadda ba a zato. Shan miyar kuka kaɗai ma magani ne sosai. Shi yasa muka faɗa iyayenmu da kakanninmu ba kawai sun ɗauki kuka ba ne sun sa ta a abinci don ta isa, a'a, kawai don ta yi mana magani. To da za a riƙa shan miyar kuka basir zai kauce. To za mu tsaya nan mu tafi topic na gaba, shine ulcer. A da Larabci muna cewa ƙwarha. A ulcer gyambo ne na ciki, akwai ulcer ta ƙirji, akwai ta ciki. To shikenan, ko ma dai wacce ce kake da ita, ciwo ne na zafi. Abin da ke kawo ta akwai rashin yawan cin abinci, ɗigowar ruwa na ciki wanda yake narka abinci, in ya sauka inda ba nan ya kamata ya sauka ba, ya sauka kan abinci bai sauka ba, yakan kawo gyambon ciki. Azumi ya zo yanzu, da dama akwai waɗanda ulcer za ta hana su cin abinci. To shi ulcer, ina da maganin ulcer haɗaɗɗe mai kyau wanda in ka yi amfani da shi za ka ji daɗi, kuma ni ma ka ban kuɗi in ji daɗi. Ba in zo gaban allo in ta gaya ma magana ba kuma kai ban ƙaru da kai ba, ko ke ban ƙaru da ke ba. Ya kamata ku kawo ku an tayo min aljihun ku, ni ma in zuba aljihu in ji daɗi. Amma duk da haka zan ba ku a magani na ulcer wanda za ku haɗa da kanku. In kuma nawa kuke so, ni kuma ina da nawa original haɗe-haɗe.
Wanda zan iya faɗa, duk mai fama da matsalar ulcer ya zo ya ɗauko kuka. Kuka tana maganin ulcer nan ma, saboda akwai sinadarai da yawa, su vitamin C, ga su nan dai da sauransu. Idan da za ka ɗauko ulcer, ka ɗauko kuka, ka ɗebe, ka zuba cokali ɗaya a cikin ruwa, ka kaɗa, ka rintsa ido da yauki, ka shanye, ka sirɓe, to take insha Allah matsalar ulcer ka za ta yi ƙasa. Kai in ka yawaita sha safe dare, in Allah ya yarda za ta warke. In ba ta warke ba, to sai ka zo mun ci kuɗin ka, mu ma mun baka wani haɗaɗɗen magani namu wanda insha Allah za ka ji daɗi. Abu na gaba, a HIV tofa, cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam. Wannan ciwo human immunodeficiency virus shine HIV, cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam. Idan mutum ya samu wannan cuta, kamar yadda Turawa
Ina ga shugabanmu, mafitar mu, garkuwar mu, gunsa za ka je ka.